Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗaya daga cikin babbar fitina da muke fuskanta a wannan lokacin shine fitinar wannan show ɗin da ake na BB Naija, inda 'ya'yanmu da ƙannenmu da 'yan uwanmu suke kallon mutane da suke a tsirara, mutane da suke promoting zina, mutane da suke promoting shaye-shaye, mutane da ba addinin mu ɗaya ba, ba al'adan mu ɗaya ba, ba tarbiyyar mu ɗaya ba, ba makoman mu ɗaya ba, amma a ce suna zama role models ga 'ya'yanmu da ƙannenmu da abokaninmu, kuma ta hanyar promoting abin da baya da kyawu, wanda ba addinin mu ɗaya ba, ba al'adar mu ɗaya ba. Muna iya koyo ne ga abubuwan ci gaba na zamani na science da technology, amma abubuwan taɓarɓarewar rayuwa da taɓarɓarewar tarbiyya abubuwa ne waɗanda sun yi muni a ce 'ya'yanmu na kallon irin waɗannan abubuwa. Musan fa waɗannan 'ya'ya amana ce Allah ya bamu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, hadisin da Abu Bukhari da Muslim, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiyo ne, kuma dukkaninku za a tambayi ku abin da kuke kiyo. Sai Allah ya tsaye da ke ya ce miki, 'ya'yanki da ni baki kiyo, me kika bari suna kallo? Suna kallon irin wannan abubuwa na tsiraici, kin san Allah baya so, kin bari 'ya'yan da ni baka suna kallon wannan, kuma ka sani ka ƙyale. A wani hadisi mai ban tsoro, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan fayamutu yawma yamutu wa huwa ghashun anha illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani bawa da Allah zai ba kiyon wasu al'umma ya mutu, radda ya mutu yana yi musu algushu, face Allah ya haranta mai shiga aljanna. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya ce cikin wannan hadisin yana babban nuni ga masu ban ma 'ya'yansu abubuwan kallo waɗanda ba su dace ba, waɗanda ake nunowa a channels daban-daban. Ko da mutum zai mutu a gida ne akwai channels inda ba su da kyawu, 'ya'ya ne na kallo, to ya yi musu algushu, domin ba haka Allah ya ce a yi tarbiyya ba. Ya tauye musu haƙƙinsu, kamar shugaba ne wanda ya tauye haƙƙin talakawa da ƙasa ne. Zai haɗu da Allah, radda ya haɗu da Allah, Annabi ya ce haramun ne gare shi ya shiga aljanna. Don haka 'yan uwana, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kula da tarbiyyar ƙannenmu. Idan babanki bai ji wannan ba, idan mamaki bata ji wannan ba, ke da kika ji, ki tabbata ƙannenki ba su kalli BB Naija ba. Kai ka ji, ka tabbata ƙannenka ba su kalli BB Naija ba. Ya wajaba ga masu wa'azi a masallatai, a unguwanni, a bayan sallah su tashi su faɗakar da mutane akan illar irin waɗannan abubuwa. Akwai yadda ake akwai.